Wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Federico Valverde ya fi kowane ɗan wasa ƙirƙira cin ƙwallo da kuma taimakawa a ci ƙwallon a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid a wannan kaka, inda ɗan wasan ya samu nasarar zira ƙwallaye, ya taimaka kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid ta samu nasarar zira ƙwallo. Ɗan wasan dai mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ya yi alƙawarin idan dai a wannan kaka ɗan wasa Federico Valverde bai samu nasarar zira ƙwallo sama da guda 10 ba, to ba makawa Ancelotti ya ce zai yi sauke lasisi ɗinsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid, abin da dai mai horarwar yake nufi zai haƙura da ci gaba da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid da horarwarsa, amma abu ne mawuyaci ɗan wasan bai samu nasarar zira ƙwallo sama da haka ba. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Jordi Alba ya gode wa mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya Luis Enrique, inda ɗan wasan ya bayyana yana godiya ga yardar da mai horarwar ya nuna masa. Ɗan wasan dai bai samu lokaci a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona ba, inda ɗan wasa Balde da Marcos Alonso su suke kai wannan ɗan wasa yake ɗumama benci a Barcelona. Sai dai duk da haka mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta ƙasar Sifaniya bai fasa kiran ɗan wasa Jordi Alba zuwa ƙasar Sifaniya su fafata wasa ba, inda a jiya ɗan wasan ma ya samu nasarar zura ƙwallo guda. Sabon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Graham Potter ya bayyana za su ba wa ɗan wasa Christian Pulisic dama. Ɗan wasan dai bai samu lokaci a kakar da ta gabata ba, musamman a jagorancin mai horarwa Thomas Tuchel da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta sallama. Sai dai sabon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ya bayyana za su ba wa wannan ɗan wasa dama domin ya nuna kansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda mai horarwa ya bayyana duk ɗan wasan da ya fi hazaƙa da nuna bajinta a ƙungiyar shi za su bari ya ci gaba da fafatawa a ƙungiyar. Ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, duk da raunin da ya samu, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Rodrygo ya bayyana idan dai har ɗan wasan ya dawo, Karim Benzema ya ci gaba da fafata wasa, to ba makawa ɗan wasan shi zai karkare da gasar nan ta Pichichi da ake bawa ɗan wasan da ya fi kowa zira ƙwallo a gasar La Liga. Sai dai ana ganin wannan ba ƙaramin abu ne mawuyaci ɗan wasan ya wuce ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Robert Lewandowski da yake samun nasarar zura ƙwallo a kowane wasa, inda ɗan wasan ma yanzu yake da ƙwallaye guda uku ne kacal Karim Benzema, inda Robert Lewandowski ya samu nasarar zura ƙwallaye sama da takwas ko kuma ƙwallo guda bakwai a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona. Madrid dai ta tabbatar da ɗan A binciken da muka yi muku game da ɗan wasa Raphael Varane na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Raphael Varane shi kaɗai ne ɗan wasan da idan dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta fito da shi bata taɓa samun rashin nasara ba, in dai ta haɗa shi da wani ɗan wasan ba kuma da ɗan wasa Harry Maguire ba. An yi wannan bincike ne inda aka tabbatar da ɗan wasan idan dai Manchester United ta fito da shi za ta fafata wasa ba tare da ɗan wasa Harry Maguire ba, to ba makawa Manchester United ta samu dukkan nasarar wasanninta. Ana ganin ɗan wasan yana daga cikin wanda suka bata gudunmawar karkarewa har yanzu. Ana ganin raunin da ɗan wasa Ronald Araujo ya samu ka iya hana shi ya fafata gasar cin kofin duniya, inda ɗan wasan ake tunanin za a yi masa aiki a ƙafarsa, wanda ɗan wasan ba lallai ne fafata gasar cin kofin duniya a ƙasar Qatar da ƙungiyarsa ta ƙasar Uruguay ba. Sai dai ɗan wasan ya buƙaci da a bar shi kawai ya warke ya ci gaba da fafata wasa, bayan an fafata gasar cin kofin duniya ɗan wasan ya dawo sannan a yi masa aiki. Ana ganin wannan ba ƙaramin ƙalubale ne ga wannan ɗan wasa ba, saboda ɗan wasan Barcelona Umtiti shi ma da haka ya fara har ɗan wasan ya zo baya ba wa ƙungiyar ta Barcelona gudunmawa. Ɗan wasan dai ya fita daga jerin 'yan wasannin da za su fafata wa Barcelona wasanninta na wata mai kamawa watan Satumba guda tara da za su fafata, daga ciki har da wasan Real Madrid. Bayan Ronald Araujo, Jules Kounde ma ba zai fafata wasannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da za ta fafata guda 12 ba, inda daga ciki har da manyan wasannin ƙungiyar ta Barcelona, gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai guda uku, Inter Milan gida da waje da kuma wasan La Liga da zai fafata da Real Madrid, duka ɗan wasan Barcelona ta tabbatar da ba zai fafata wannan wasa ba. Ɗan wasan dai shi ma ya samu rauni ne a ƙasarsa ta ƙasar Faransa, inda ake ganin wannan ba ƙaramin naƙasu ya kawo 'yan wasannin Barcelona ba, musamman 'yan wasanninta na baya jigajigai Araujo da kuma Kounde. Mai horar da ƙasar Brazil Tite ya bayyana shi kansa yana goyon bayan ɗan wasa Vinicius Jr., inda ya bayyana shi ma ya tura masa saƙon nan da 'yan wasa su Neymar Jr da kuma ɗan wasa Raphinha suka tura masa game da ɗan wasan idan ya samu nasarar zira ƙwallo ya ci ya to ya rawa a filin wasa. Ɗan wasa Koke dai shi ya bayyana wa wannan ɗan wasa Idan dai har ya samu nasara a kansu Atletico Madrid kuma sannan ya rawa, to zai ga abin da za su yi masa. Sai dai mai horarwa shi ya bayyana shi ma yana goyon bayan wannan ɗan wasa nashi. Ana ganin Sergio Busquets ka iya haƙura da barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda ɗan wasan ake ganin zai iya yanke hukuncinsa ne idan kwantiraginsa ya ƙare a ƙarshen shekara. Sai dai ɗan wasan yana ganin idan dai Barcelona tana da buƙatarsa, to zai ci gaba da bata gudunmawa domin ya ci gaba da ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona gudunmawa ko na tsawon shekara guda ne. Daga bisani ɗan wasan sai ya tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta MLS da ke ƙasar Amerika. Ana ganin ɗan wasan ka iya amincewa ya ci gaba da kasancewa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ko da na tsawon shekara guda ne. Raunin da ɗan wasa Araujo da Kounde suka samu ka iya ba wa ɗan wasa Hector Bellerin damar ciki dawowa ɗaya daga cikin 'yan wasanni 11 na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ɗan wasan dai Barcelona ta ɗauke shi kafin a rufe sauya shekar 'yan wasanni daga Arsenal, sai dai baya samun lokaci, musamman amincewa da ɗan wasa Kounde da mai horar da ƙungiyar ta Barcelona Xavi domin ya dinga buga masa gurbin namba 2. Ana ganin wannan ba ƙaramar dama ce wannan ɗan wasa ya samu ya haskaka kansa ba. Kana daga bisani shi ma a tafi da shi gasar cin kofin duniya a ƙasar Sifaniya. Har yanzu dai ana ta cece kuce tsakanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico akan ɗan wasa Antoine Griezmann, inda Barcelona akwai adadin wasannin idan dai ɗan wasan ya fafata, to ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Atletico za ta cika wa Barcelona euro miliyan 40. Sai dai har yanzu ƙungiyar ta Atletico bata ba wannan ɗan wasa damar fafata wasan ba. A ƙarshe ana ganin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ita ce za ta yi masa ciko na albashin da yake ɗauka da kuma sauran haƙoƙinsa na ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona, inda ya kai euro miliyan 28 jimilla wanda Barcan za ta. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma ya bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafan da su ɗauko masa ɗan wasa Young Chalobah daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Mai horar da wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma Jose Mourinho ya bayyana ɗan wasan yana daga cikin jajirtattun 'yan wasa waɗanda ake kiransu da future, wanda ya bayyana ɗan wasan yana da talent da wanda zai taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta AS Roma idan ya zo ƙungiyar. Chelsea dai bata shirya sai da wannan ɗan wasa ba, inda ta samu zawarci kafin a rufe sauya shekar 'yan wasanni akan ɗaukan ɗan wasan. Sai dai ƙungiyar ta Chelsea ta yi din mai yiwuwa wajen riƙe ɗan wasan ya ci gaba da kasancewa da ita har zuwa ƙarshe. Bayan ɗan wasa Hector Bellerin, Gerard Pique shi ma dama ce ga shi ci gaba da fafatawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tun bayan ɗumama benci da ya yi. Gerard Pique dai ya koma yana ɗumama benci a ƙungiyar ta Barcelona tun bayan ɗaukan ɗan wasa Julius Kounde da Barcelona ta yi, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta tabbatar da 'yan wasannin duka guda biyu, Araujo da Kounde, sun samu rauni. Sai dai ɗan wasan ana ganin ka iya komawa ɗaya daga cikin 'yan wasannin Barcelona da za ci gaba da fafata mata wasanni, musamman tunkarar wasanni guda tara da za ta yi a kaka a wata mai kamawa, inda ake ganin ɗan wasa Gerard Pique yana da gudunmawar da zai ba Barcelona a yanzu. A jiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal ta fafata wasa, inda aka hango ɗan wasa Cristiano yana zubar da jini a hancinsa. Sai dai mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta ƙasar Portugal sun tabbatar da ba rauni ya samu ba, duka ne aka yi masa a hanci, inda ɗan wasan ya murmure zai fafata wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta ƙasar Portugal za ta fafata da ƙasar Sifaniya. Wasan da za su fafata shine wasa mai muhimmanci ga ƙasar Portugal, inda take neman maki guda. Ƙasar Sifaniya dai maki uku take nema a hannun ƙasar Portugal sannan ta fito zagaye na gaba a ƙungiyar ƙwallon ƙafan. A ƙarshen shekara ana ganin ɗan wasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea wanda ya sauya sheƙa daga Chelsea zuwa Bayer Leverkusen, Hudson Odoi, ka iya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda Graham Potter yake ganin ɗan wasan yana da gudunmawa a yanzu haka da zai ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Sai dai Chelsea ta ba da wannan ɗan wasa ga ƙungiyar ta Bayer Leverkusen a mataki na aro na tsawon shekaru 2. Graham Potter dai zai dawo da wannan ɗan wasa ƙungiyar. Ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli Kim Min-jae ya bayyana abin da ya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United bata ɗauke shi ba. Mai horar da ƙungiyar ta Manchester Erik ten Hag shi ya ƙi amincewa da ɗaukan wannan ɗan wasa, inda ya fi so ya ɗauki 'yan wasanninsa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax. Ƙungiyar Napoli ta ɗauki wannan ɗan wasa daga Fenerbahce, inda ɗan wasan yana daga cikin 'yan wasannin da suka takawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan har take a mataki na farko a gasar Serie A. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli za ta biya kuɗin wannan ɗan wasa Kim Min-jae ne a ƙarshen shekarar nan. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Virgil van Dijk ya bayyana Jurrien Timber yana bashi mamaki Duk da ƙarancin shekarun ɗan wasan shekara 21, amma ɗan wasan yana fafata wasa irin na manyan 'yan wasanni, inda Van Dijk ya bayyana Jurrien Timber nan gaba sai ya zama ɗaya daga cikin 'yan wasanni shahararru na duniya, kuma yana da tabbaci ɗan wasan zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax nan da wani lokaci, saboda manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa daga nahiyar Turai za su zo su fara tayin ɗan wasan. Ɗan wasa Richarlison ya bayyana tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea ta yi duk mai yiwuwa wajen ɗaukansa kafin a rufe sauya shekar 'yan wasanni, inda sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ne ba su cimma yarjejeniya ba, inda Tottenham ta biya kuɗin da ƙungiyar ta Everton ta buƙata. Amma ɗan wasan ya bayyana ya so ya je ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea fiye da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham kafin a rufe sauya shekar 'yan wasanni da ƙungiyar ta ɗauke shi.